نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار. آمين. من غضب العزيز الجبار. آمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 28 ga watan al-Muharram, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1448, wanda ya daidai da 13 ga watan bakwai shekara ta 2026. Ci gaba da yin karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratul Ma'ida. Wannan shine tafsirin mu na nawa? Na nawa yau? Ha? Yanzu daga lokacin da muka fara nan, muka maido shi a haka ƙarara kowa na ji, na nawa ne? Ba matsala ce, wannan ma wani ci gaba ne. Karatunmu na 31 kenan a cikin Suratul Ma'ida. Yayi. An fara samun ci gaba. Idan karatunmu ne na 31 a cikin Suratul Ma'ida. Muna ci gaba da bayani dangane da hukuncin wasiya da Allah subhanahu wataala ya faɗa a ainihin wannan sura, aya ta 106 ko? Na'am? Za mu tashi da bakwai ko? Allah ya ce, fa in uthira ala annahuma, fa in uthira, idan aka gano akan cewa lalle su ai ashahidai ne, su waɗannan waɗanda suke masu shaida akan wasiya, annahu mastahaqqa, cewa lalle sun cancanci isman laifi, ana suna da wani laifi wanda zai hana kai tsaye su yi magana a karɓi shaidarsu, sai sun ƙarfafi shaidarsu da wani abu. Ya an wuji da min alqara'in, kama a samu daga cikin alamomi, ma yadullu ala kadhibihima, abin da yake nuni akan ƙaryarsu. Muna ganewa ko? Kamar wurin shaidan su bi din wani ya ƙara abin da wani bai faɗi ba. Kaga ya tabbata makaryata ne ke. Ya aka yi shi wannan ya dakata, ya aka yi wannan ya ƙara. Haka ga wata alama da take nuna cewa sun yi ƙarya, wa annahuma khana, cewa lalle su sun yi yaudara. Cikin shaidar da suka ba da sun yi cuta. Fa akharani, to sai a samu waɗansu daban, ya ƙumani, su tsaya maqamahuma, matsayinsu, min allazina istahaqqa alaihim al-awliya, daga cikin waɗanda cancanta ta cancanta a kansu, ma'ana waɗanda suka fi zama cancancantu akan me, akan su yi shaida akan wannan wasiya din, sai su tsaya maimakin su, tunda su ya bayyana cewa makaryata ne, sa'annan kuma maciya amana ne. Ay falyaqum rajulani, abin da aya take nufi, mutane guda biyu su tashi, min awliya mayyit, daga waliyan mamaci wanda ya wasiya din, waliyakuna, kuma su zamanto, min aqrabil awliya'i ilayhi, daga mafi kusan waliyai zuwa gare shi.
Ma'ana suna daga cikin dangin shi na kusa sosai, dangi na kud da kud, to su za su yi shaida akan wannan wasiya, maimakon waɗancan waɗanda aka gane sun yi ƙarya kuma sun yaudara. Fa yuqsimani billahi, sai su yi rantsuwa da Allah, su ce mun rantsi da Allah, kowa cikin su, la shahadatuna, lalle shaidar da za mu yi akan wannan wasiya, ahaqqu min shahadatihima, ita ce mafi cancanta da dacewa daga shaidar waɗancan da aka ƙaryata su. Ay annahuma kadhaba, waɗancan biyu ɗin waɗanda suka yi ƙarya, wa ghayyara, waɗanda suka canza wasiyar da aka yi ma waɗanda aka yi ma wasiya, wa khana, kuma suka yi ha'inci, domin mun fi su cancanta da shaidar su. Wa ma tadaina, sannan kuma ba mu ƙetare iyaka ba, ba mu ƙara ba mu rage ba, ba wanda muka zalunta. Inna, lalle mu, idan, a lokacin da muka wuce iyaka, lamina zalimina, lalle muna cikin waɗanda suka yi zalunci. Ai in zalamna, in mun yi zalunci, wa tadaina, muka ƙetare iyaka, wa shahidna bi ghairi alhaqi, muka yi shaida ba da haƙƙi ba, to lalle mu azzalimai ne, mu macuta ne, mun yi ba daidai ba. Muna ganewa ko? Qala Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya faɗa bi bayani hikmati, cikin bayanin hikima, tilka shahada, waccan shaidar da Allah ya ce a ba da, wata akidiha, Allah ya yi bayani game da mi ƙarfafa ta, wa raddiya, da kuma dawo da ita, hikimar da ya ce da yasa Allah subhanahu wataala ya dawo da ita ala auliya'i almayyit, akan dangin mamaci. Hina tazharu min ash-shahidain al-khiyana, lokacin da yaudara da ha'inci ke bayyana daga masu shaidan biyu. Allah ya ce zalika adna ay aqrab, wannan shine mafi kusa, ay yatu bi shahadati ala wajhiha, su zo da shaida akan fuskarta. Hina tu'akkadu alaihi ma tilka ta'kidatu, lokacin da ake ƙarfafa musu waɗancan abubuwan na ƙarfafawa ɗin na sa su su yi rantsuwa da Allah subhanahu wataala. Aw yakhafu an turadda aymanun ba'da aymanihim, ko kuma su ji tsoron a maida rantsuwarsu, a maida shaida suke nan bayan rantsuwarsu. Ai Allah tuqbala aymanuhum, su ji tsoron cewa kada a karɓi rantsuwoyinsu. Kuma turaddu, sa'an nan a maida ta ala awliya ilmayyiti, akan ainihin dangin mamaci. Wallahu la yahdi alqawm alfasiqin, Allah subhanahu wataala baya shiryar da mutanen da suke fasikai ne. Ay alladhina wasfuhumul fisq, waɗanda fasikanci shine siffarsu, fasikai ne, ba su da wani aiki sai fasikanci. To Allah subhanahu wataala bai masu gamdakatar game da shari'a. Muna ganewa ko? Fala yuriduna alhuda, ba su nufin shari'a, wal qasda, kuma ba su nufi ila siratil mustaqim, zuwa hanya mai kakkiya, saboda fasikancin su, saboda lalacewar su. Allah ya kiyaye. Malam ya ce wa hasilu hada, sakamakon dai waɗannan bayanai da suka zo cikin waɗannan ayoyin, wayannan ayoyi guda uku, annal mayyita, lalle shi mamaci, idza hadarahu al-maut, in mutuwa ta zo mashi, fi safarin, alhali yana cikin tafiya, wa nahwihi, da makamancin ma tafiya, ko da gida yake, mimma huwa, daga abin da yake shi mazinnatu qillati shuhudi, wurin da ake tsammanin ƙarancin shaidu ne a cikin tafiya. Haka ne ko? Haka ma lokacin da mutum yake kwance bai da lafiya. Al-mu'tabari, na shaidu waɗanda ake lura da su cikin tafiya, komai yana iya faruwa, ko ba haka ba? Haka ma a gida komai yana iya faruwa, saboda mi? Lokacin da baka da lafiya ne, mutane suna ganin in suka yi shaida ba daidai ba, to kana iya, tunda ba kanan kaga shike, ko da sun ba da shaida ne, tunda kana mace ne kuma ba a daidai ba ka mutu, ba abin da zai faruwa, to suna iya canza shaidarka. To yayin da abin ya zamanto haka, annahu yanbaghi, cewa lalle ya kamata an yusiya, yayi wasiya ga shahidai da masu shaida guda biyu, musulmai ne, musulmai guda biyu.
Adlaini, adalai guda biyu. Ma'ana wasiyar da za a yi, to ya samo shaidu guda biyu su zamanto musulmi. Kuma Allah ya ce shahadatu bainikum, shaidar tsakanin ku, kusuwa ku, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ku din da yake magana waɗanda suka karɓa kiran Allah. Ba samo musulmai guda biyu, sa'annan musulman kuma su zamanto adalai ne, mutanen kirki. Musulmi asalin shi mutumin kirki. Ana faɗin haka ne saboda mi? A ƙara ƙarfafa kirkin shi. Amma asali musulmi to mutumin ƙwarai ne, domin suna ne da Allah ya zaɓan maka. Tunda Allah ya zaɓan ma wannan suna, ashe kaga babu shagu, sai in ka karɓi sunan kuma ka lalace. Ka yarda da suna amma kuma kana abin da Allah ba ya so. Amma asali babban suna ne Allah ya baka. Sunanka wanda ya karɓi hukuncin Allah, wanda ya mika wuya ga hukuncin Allah. Sai ka ba magana a same ka jaba, a same ka lalatacce, a same ka musulmin banza, ba yiwuwa, ba musulmin banza, sai dai kai ne da banza din. Kai ne banza, amma shi sunan musuluncin babu banza a cikin shi. To tunda abin ya zamanto haka, za a samu musulmi ga da sunan musulunci amma shashasha ne, ya da sunan musulunci fasiki ne, fajiri ne, mutunan banza ne. To sai a ce adalai ne, adalai guda biyu masu tsoron Allah, masu kiyaye dokan Allah, mutanen da ba san su da ƙarya ba, ba san su da cin amana ba, ba san su da zalunci ba, ba san su da yaudara ba, ba san su da duk wani shashanci ba, da duk wata shegantaka ba, wadda Allah ya hana, duk ba su yi, duk sun ƙaurace. Ma'ana mutane ne waɗanda duk lokacin da za a ce ma wane a shi ƙarya yi, sai ka ce kai wane abin da mamaki, adali ke. Ce ma wane ashe fasiki ne, ka ce kai bayi, saboda baka taba jin labari, baka taba gani ba, wani bai taba sai ran nan a ga ya nuna mutumin ƙwarai ne, da aikin shi ne da an yi ta faɗi. Amma yayin da an daɗe ba faɗi ba sai ran nan. Su kuma mutane, duk da yake alhamdulillah ba su ke karɓar ibada ba, su kuma daga ran nan ka zube warwas, ka kare shi kenan. Sai dama ashe kuɗin lullubin kuɗin gurna ne, ashe sai kawai munafiki ne, ayoyi shi ne ya kaza, ba ku taɓa ganin shi da wannan abun ba, yayi shi kenan. Tsotsayi ne, ba aikin shi ba ne, ba wanda ya wuce irin wannan tsotsayin. Amma inda ma mutum kuna tuhumar shi, ana zargin shi, ana ta kawo muku labari yana yi, ba ku yadda ba, to ran nan in yayi kuna iya cewa me, lalle biri yayi kama da mutum. Dama an sha gaya mun muna watsi da maganan, ashe ba mutumin kirki ba, ashe mutumin banza ne. Allah ya kiyaye. To a samu musulmi guda biyu, adalai guda biyu, mutanen ƙwarai su yi shaida. Fa in lam yajid, in bai samu, illa shahidaini kafirai, sai dai shaidu guda biyu kafirai. Ba samu musulmi ba, amma an samu shahidai guda biyu, shaidu guda biyu, amma kafirai ne. Ya za an yusiya ilaihima, ya halitta yi musu wasiya, walakin li ajli kufrihima, amma saboda su kafirai ne. Muna gane ku? Tunda su ba musulmi ba ne, fa innal awliya, lalle su waɗannan waliyai din, waɗanda suke waliyan mamaci ne, idan tabu bihima, idan suka yi kokonto da shakku game da su waɗannan shaidun kafirai guda biyu, fa innahum yuhallifunahuma, to lalle su za su tsaida su su yi rantsuwa, za su rantsar da su ba da salati, bayan sallah. Aka ce za a rantsar da su bayan sallar su, ibadar su da suke girmamawa, ko kuma bayan ku sallar ku, wata sallah daga cikin sallar da take tara mutane, to sai a ce ga abin da zai faruwa, ga mutane za su yi shaida akan wani yayi wasiya, to amma saboda muna tunanin waɗannan mutane ba mu yarda da su ba, kuma babu waɗansu shaidun na ƙwarai kamar su, to muke so su yi rantsuwa gaban mutane. Annahuma, cewa lalle su ma khana, ba su yi ha'inci ba a cikin wannan shaidar da za su ba da, babu ha'inci a ciki, wala kadaba, kuma ba su yi ƙarya ba, wala ghayyara, sannan kuma ba su canza ba, Wala baddala, ba su musanya shaidar da za su badawa ba. Sai wannan rantsuwar da Allah subhanahu wataala. Bai barra'ani bidhalika, da haka ne za a kuɓutar da su min haƙƙin, daga haƙƙin da ya tawajjahu ilaihi ma yake tinkarar su. Idan suka yi rantsuwa suka wadi waɗannan cewa su ba su ci amana ba, ba su yi ƙarya ba, ba su wurwura ba, ba su musanya ba, to shi kenan sai a karɓi maganar su. Fa in lam yusaddiquhuma, idan su waliyan kuma ba su gaskata su ba, wa wajadu qarinatan tadullu, suka samu wata alama wadda take nuni ala kadhibi shahidaini, akan ƙaryan masu shaida din, to shikenan fa in sha awliya'ul mayyit, idan waliyan mamaci sun ga dama, falyaqum minhum ithnani, to sai mutum biyu daga cikin su ya tashi tsaye, wa yuqsimani billahi, su tashi tsaye mutum biyu su yi rantsuwa da Allah subhanahu wataala, ila shahadatuhuma ahaqqu min shahadatihima, kamar yadda Allah ya faɗa. Wannan malam yana taƙaice mana bayanin da waɗannan ayoyi guda uku suka kumsa ne. Ila shahadatu ma haqqu min shahadati shahidain al-awwalaini, lalle shaidar su ita ce mafi gaskiya daga shaidan shaidu waɗancan na farko din waɗanda suka yi shaida. Duk da mi, duk da sun yi rantsuwa din, duk da sun yi mi, sun ce ba su canza ba, ba su yi ƙarya ba, ba su ci amana ba ko, to in ba a yarda da su ba sai a ce kai wasu su tashi guda biyu su tsaya maimakin su. Ina abin da malam yake ce mu, wa innahu ma, cewa lalle su khwana wa kadhaba, su waɗannan shaidu na farko guda biyu sun ci amana, sa'an nan kuma sun yi ƙarya. To idan aka yi haka, fa yastahiquna minhuma ma yad'una, sai su cancanci abin da suke kira suke ainihi cewa lalle haka mai wasiya ya faɗa daga waɗannan ainihi guda biyu din. Muna ganewa ko? Kuma ya ce wa hadhihi ayatul karimat, waɗannan ayoyi masu girma masu daraja, nazalat fi qissati Tamim ad-Dari, sun sabka ne a cikin kissan Tamim ad-Dari wa Adi ibn Badda, da kuma Adi dan Badda al-mashhura, sananniyan wato kissar da ta faru hina ausa lahum al-Adawi, lokacin da wani mutum daga kabilan Bani Adi ya yi masu wasiya. Tana nan cikin Sahih Bukhari a cikin Kitabul Wasiya. Allahu alam, Allah shine mafi sani. Kuma ya ce wa yustadallu bil ayatil karimati, ana kafa dalili da ayoyi masu daraja ala iddati ahkam, a bisa hukunce hukunce masu ɗimbin yawa. Ba na waɗannan ayoyi guda uku da muka karanto na wasiya suna ɗauke da hukunce hukunce masu tarin yawa. Mina daga ciki annal wasiyata mashru'a, wasiya abu ce da aka shar'anta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu akan yinta, ya ce bai dace da mutum ba musulmi yana da abin da zai wasiya da shi ya kwanta ya tashi bai rubuta wannan wasiyar ba. Ba haƙƙin musulmi ba, dai bai dace da musulmi ba a ce kana da abin da za ka yin wasiya da shi ka zo ka kwanta haka tashi ba ka rubuta wannan wasiya. Illa wa wasiyatu maktubatun indahu, ba ce wasiyar shi tana nan rubuce a wurin shi. Duk wanda yake da abin yin wasiya to ya kamata ya wasiya. Wasiyar nan aikin alheri ne daga cikin ayyukan alkhairi waɗanda Allah yake so, yasa Allah ya sharanta su, yasa Allah yake ta bayanin hukunce hukuncen su. Kuma shi yasa ba wurin rabon gado sai ka ji Allah ya ce min bani wasiyati, bayan wasiya. Ana raba gado ne bayan an zartar da wasiya. To ayoyin sun nuna mana annal wasiyata mashru'a, cewa wasiya shar'antacciya ce, wa annahu yanbaghi liman hadarahu al-maut, kuma ya kamata ga wanda mutuwa ta halarto mashi an yusi yayi wasiya. In ma baka yi ba, to in ka zo ɗaukar rai, ko kuma in kana cikin matsanancin ciwo, ko kuma in ciwo ya kada ka kana ganin ba za ka tashi ba, kana tunanin haka, to sai ka rubuta wasiyarka. Yawwa. Rubuta wasiya shine abubuwan da ‘ya'yanka da sauransu, duk abubuwan da ya kamata kai ‘ya'yanka maza da mata da kai kanka, in ka mutu ga yadda kake so a yi maka jana'iza, a yi ma jana'iza irin wanda musulunci ya ce a yi.
Yawa, duk wasu bidoyi da ba su dace ba, da Allah ka a yi maka su ba ka su. Duka rubuta ‘ya'yanka kana so dan Allah ka a bar wani mutumin banza ya aure su. A yi ƙoƙari a samu, in mata ne, a samu mutumin ƙwarai ya aure su. ‘Ya'yanka maza, dan Allah kada a bar su auro mutanen banza, su auro matan banza, matan wasu. Kada a bar su su auro fasikan mata malalata. Sai ƙoƙari su auro me? Su auro mata masu tsoron Allah. Ƙanana a cikin su, dan Allah ba su horo na ƙwarai, makaranta wadda suke na yadda da ita, a bar su ci gaba da karatu a ciki. Dukiya ta kuma in kana da kai magana kanta. Gidanka wani babban gida ne shi kaɗai ke gare ka, ƙato ne, sai kai wasiya da cewa a raba shi kaza kaza a ba su wani. In kuma akwai gidaje ɗaya, biyu, uku wurare, ka ce gida na wuri kaza ka ba su wani shi bayan mutuwa. Dukiya kuma in akwai, kana da kuɗi, ka ce cikin dukiya ta bayan rasuwa ta, kafin a raba gado, na yi wasiya a ba wani kaza, a ba wani kaza, a ba wani kaza. Allah ya samu dace. Wa mina, daga cikin waɗannan hukunce hukunce, annaha mu'tabaratun, cewa ita wasiya ana lura da ita. Ma'ana in ka yi ta to ana ɗaukar ta, ana aiki da ita. Ba kamar yanda 'ya'yan zamani yanzu suke tada ta ba, kuma sai su tada. Amma aka yi musu wasiya aka ce bayan rasuwa ta wani ina bin shi kaza, to sai su an zo wannan kuɗin. Ba abin da suka sani su karɓo nasu, amma ba su yarda su rage ma mahaifinsu wahalar da ya ce ya bari ba. Wannan ba daidai ba ne. Walau kana al-insanu, ko da mutum ya kasance wasala, ya kai ila muqaddimatil maut, ya zuwa wato gabatarwa ta mutuwa, wa alamati, da kuma alamomin mutuwa, ma dama aqluhu thabitan, in dai hankalin shi yana nan tabbatacce, to in yayi wasiya ana aiki da ita. Muna ganewa ko? Wa mina, daga cikin hukunce hukunce na wayannan ayoyi, anna shahadatal wasiya, shaidar wasiya, waɗanda za su yi shaidu akan wasiya, labudda fiya min ithnaini adlaini, babu makawa daga mutane guda biyu adalai, mutum biyu mutanen ƙwarai, mutum biyu mutanen kirki, mutum biyu masu tsoron Allah. Yawwa, tsoron Allah kuma ana iya gane shi a zahiri. Kuna yin mutum kyakkyawan zato cewa wani mutumin, saboda ba a gan shi yana wani abin da ba daidai ba, ko ba haka ba? Muna kyakkyawan zato wani mutumin kirki ne. Wa mina, daga ciki, anna shahadatal kafirin ko shahadatal kafiraini, lalle shaidan kafirai guda biyu, ya zil wasiya, a cikin wannan wasiya din, wa nahwiha, da makamancinta, maqbula, ana karɓar shaidar su tare da cewa kafirai ne. Shi kuma wanda ya wasiyar musulmi ne, ya halitta. Li wujudi darura, saboda samun larura, saboda halin kasancewa cikin tafiya ake, ko ba a samu waɗansu da suka kai su kirki ba da gaskiya ba, to sai a karɓi shaidar su a yi aiki da ita. Wa hadha madhhabul Imam Ahmad, mala ya ce wannan mazhabi ne na Imam Ahmad. Wa zama kathirun min ahli al-ilm, da yawa daga cikin ma'abuta ilimi kuma sun tafi anna hadha al-hukma mansukh, cewa wannan hukuncin an soke shi. Hukuncin me? Yawa, cewa kafirai ana karɓar shaidar su, da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa an tsaye da wannan hukuncin, an goge shi. Amma malam ya ce wa hadhihi da'wa, wannan da'wa ce la dalila alaiha, babu dalili akan ta. Ba su da dalilin da ya nuna an soke hukunci, saboda haka hukuncin yana nan kenan. Su ma magana su tana nan, a fahimta su hukunci ya tsaya. Allah ya samu dace. Wa minha, daga cikin hukunce-hukuncen da ke cikin wannan aya, mala ya ce annahu lalle rubbama, so da yawa, istufida, aka gano, aka fa'idanta, min talmihil hukmi wa ma'anahu, daga cikin nuna hukunci da kuma ma'anar hukunci, anna shahadatul kuffar, cewa lalle shaidar kafirai, inda adami ghairihi, a wurin rishin waninsu, A wurin da ba a samu wasu ba, to shaidar kafirai hatta fi ghairi hadhihi al-mas'ala, har ma ba cikin wannan mas'alan ta wasiya ba, maqbula. Shaidar kafirai ana karɓar ta, ba wai sai wurin wasiya ba. Duk lokacin da aka zo aka rasa wasu, sai kafirai ne za su yi shaida, to za a yi aiki da shaidar su, ba sai nan gurin ba. Kun gane ko? Kama za ba ila zalika, kamar yadda ya tafi zuwa ga wannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, babban malami Ibn Taymiyyah ya tafi zuwa ga wannan hukunci. Ibn Taymiyyah malami ne daga cikin malamai waɗanda aka yi a duniya masu ɗumbin ilimi, masu ɗumbin sani. Allah subhanahu wataala ya ba shi ilimi da dama. Allah ya ba shi ilimi mai yawa. To yana da abubuwa da yawa waɗanda a fahimtar shi yadda ya gano a cikin Alkur'ani da suna Nabi sallallahu alaihi wasallam, waɗansu hukunce-hukunce waɗanda sun saba ma duk mazhabobi gaba ɗaya. Muna ganewa ko? Ba wai gaba ɗaya rayuwar shi haka take, yana da wasu abubuwa, kuma mafi yawan rayuwar shi dai ya dace ko dai ya dace shi da ba ɗan mazhabin Hanabila ne, mazhabin shi Hanabila ce, kuma galibi yana tafiya ne da Hanabila mafi yawa. Kaɗan ne yake warewa daga gare su. Da abin da ya ga ba su da dalili to yana rabuwa da su, doki abin da yake da dalili, domin Allah annabi ya aiko. Kana bin mazhaba ne in ta dace da mi, in ta dace da dalili. In ba ta dace da dalili ba, ba cewa za kai ƙarya ce, aikin banza ba ne. A'a, nan dai ba ni tare da ku, kuma na ɗauki wajen dalili, ko muna nan dai tare. Fahimta ta ƙwarai haka take, ba irin fahimta yan zamani ba. In aka saba ma ɗaya kawai ba a tare da kai. Da ka saba ma mutane su dai ce to duk sakamakon wannan sabanin kwara ɗaya da aikin banza ma ne ake. To Ibnu Taymiya ba haka yake ba, dan maza ba Hanabila ne, yana da fatawi da dama, kuma Allah subhanahu wataala ba shi zurfin ilimi. Ba wai ya fi kowa sani ba ne, wa shi nan babu wani wanda ya fi kowa sani in ba manzo Allah ba. Manzo Allah shine ya fi kowa ilimi, da shi da sahabban shi sun kowa ilimi, ilimin ka sun yi ka ilimi. To mutumin da ya koyi karatu wurin manzo Allah, ka gwada mashi ilimi? Malamin shi wa annabi ne. Kai kuma malamin ka ba ma wanda ya karatu wurin annabin ba ne, amma wanda ya karatu wurin, kai kana can nesa da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba an ce ilimin ka ba gaskiya, ilimi din da yake gaskiya ne, matuƙar dai ya dace da magana Allah, ya dace da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Taymiya yana da ire waɗannan matsalolin. Kaga shi yasa malam ya ce can ya kawo magaza Hanabila, nan kuma sai ce kama zahaba ila zalika Shaykhul Islam Ibn Taymiya. Allah ji kanshi, Allah mashi gafara. Wa mina daga ciki jawazu safaril muslim. Kaga kaman su sai Ibn Taymiya rahimahullahu ta'ala, malamai ne suka yi rubuce-rubuce da dama, littattafan su ba a karantawa, musamman dai munan ba a karanta littattafan. Ko da yake mu tsarin mu ma ba karatu muke ba, mu hayaniya ce kawai rayuwar mu. Mu ba ma karatun muke ba tukuna, har yanzu ba mu fara karatu ba, kuma ga idan mun tsufa ko shi za mu fara karatu kan ranar fara karatu. Wani ya shekarar 30 cikin sunna, amma har yanzu littafi dai bai sauke ba. Ɗaya ƙaramin littafi bai sauke, arba'una hadisi wannan bai sauke. Yana ta hayaniya, yana ta ganin mutane ba daidai suke ba. Ko yaushe za su zama daidai, shi ma ya gyaru ba, an rasa gana mu. Da ya kamata a ce shekarun da aka ɗauka littattafan nan kowa ya san su. Ibn Taymiyyah yana daga cikin malamai da suka yada sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yada tauhidi. Ba shi kadai ba, yana ɗaya daga cikin malamai waɗanda suka yi wannan aiki. To amma yanzu in ka tambayi wani cikin mutane wai wane ne ma Ibn Taymiyyah, bai sani ba. A wani lokaci ya rayu, ba labari. Allah ya kiyaye. Wa min amala ya ce daga cikin jawazu safaril muslim, halaccin balagurin musulmi ma alkafiri, tare da kafiri.
Ya halitta musulmi ya balaguro tare da kafiri, tun daga Allah ta'ala ya ce min ghairikum. Yawa, idza lam yakun mahdhur, idan babu wani abu da zai hanawa, ko babu wani abu da ake tsoron ya faru, ko ya kashe ka, ko ya aibanta ka, ko kuma ya mika ka zuwa ga ƴan uwan shi can bisa hanya. In babu wannan, to ya halitta ko balaguro tare, dan ya zamanto amintacce ne, mutumin kirki ne, ba a tsoron wani abu ya faru ya cutar da kai ko ya sa dangin shi su cutar da kai, to ya halitta ku yi balaguro tare. Wa mina daga ciki jawazu safari, halaccin yin balaguro littijara, domin kasuwanci. Muna gane ku, balaguro dan kasuwanci yana daga cikin balaguron da aka halatta mu. Ya halatta mu yi balaguro mai nisa ƙwarai, mu je China, mu je India, mu je America, mu je ma game da can, mu je Rasha kasuwanci, ko kuma mu je nan kusa kusa, mu je Dubai, ba tare da mun yi nisa ƙwarai ba ko? Ya halitta dan dai kasuwanci, ba dan sharholiya ba, ba dan shegantaka ba, ba dan sabon Allah ba. Mu tai dan Allah, dan mu je mu nemo kayan kasuwa, mu sau mu kawo mu ci riba, ya halitta. Ba balaguro ne irin nami ba na sabon Allah ba, a balaguro ne na yin abin da Allah subhanahu wataala ya halitta maka kai, saboda haka ya halitta. Wa mina ma ne ya ce daga ciki anna shahidaini, lalle masu shaidu guda biyu, idar tiba minhuma, idan an yi kokonto daga gare su, walam tabdu qarina, wata qarina alama bata fito ta bayyana ba, tadullu ala khiyanati ma, wadda take yin nuni akan ha'incin su, wa arada al-awliya, waliyai suka yi nufin an yu'akkidu alaihimul yamina, su ƙarfafa rantsuwa akan su, wa yahbisuhuma, kuma su tsare su, min ba'di sala, bayan sallah, to ya halitta. Fa yuqsimani, sai su yi rantsuwa, bi sifati ma zakara Allah ta'ala, da siffa abin da Allah subhanahu wataala ya faɗi. Fa yuqsimani billahi la shahadatuna ahaqqu min shahadati ma wa ma tadina inna idhan lamina adh-dhalimin. Faɗa haka kamar yadda Allah ya faɗa. Wa mina daga ciki annahu idza lam tahsul tuhma, idan zargi bai faru ba, ma'ana ba a zargi su shaidun ba, wala raibun, ko kuma ba a yi kokonto game da su ba, lam yakun hajatun ila habsihima, babu bukatan tsare su, ba buƙata a tsare su bayan sallah a ce ku rantse da Allah shaidar da za ku ba da gaskiya ce. Saboda mi? Ba a tuhuma su, ba a zargin su. Wa takidil yamini, kuma babu buƙata zuwa ga ƙarfafa rantsuwa alaihi ma akan su, ba sai sun yi rantsuwa ba. In dai an yarda da su, an gaskata su, to kawai sai su bar cewa shaida haka take, shikenan. Kuna ganewa ko? Ba ma an zarge su ne, ana tuhumar su da anya mutanen nan masu gaskiya ne, sai a ce kurance. Wa minha, daga ciki, ta'zimu amri shahada, girmama lamarin shaida, cewa sha'anin shaida sha'ani ne da girma, haythu adafaha ta'ala ila nafsihi, yayin da Allah subhanahu wataala ya danganta ta zuwa ga zatin shi, wa annahu yajibu li'tina'u biha, cewa ya kamata a yi tsananin kulawa da ainihi shahada, wal qiyamu biha bil qist, kuma ya kamata a tsayi da ita da adalci. Kunu qawamina lillahi shuhada bil qist, ku zamanto masu tsayuwa da shaidu domin Allah subhanahu wataala. Ku ba da shaida dan Allah, kar ku ji tsoron kowa, kar ku nuna goyon baya akan wani dan uwanku ko wani na kusa da ku. Wa mina daga cikin annahu yajuzu, ya halitta, imtihanu shahidaini, a gwada masu shaidu din, shaidun guda biyu a gwada su, inda ribati minhuma, a wurin kokonto game da su, wa tafriquhuma, sa'annan kuma ya halitta a raba su, liyunzara an shahadati ma, domin a yi nazari game da shaidarsu, a raba su daban-daban, ta a bari su zanna wuri guda. Yawa, wani na wancan wurin, wani na wancan wurin, kuma kowa ana tsare da shi, kan ɗan wani shi kewaye wurin shi.
A lokacin da za a kiran ka, baka san an kira dan uwanka ba, baka san me ya ce ba, in ya hita kai ma a kira ka. In kuka yi baki ɗaya, abin da ya faɗi kai ma ka faɗi, ka kun zama masu gaskiya. To da an samu bambanci, kaga kenan to akwai wata. Ba mamaki kun haɗa baki da waɗanda aka yi wasiya din cewa ga abin da za su ba ku, kai ƙarya. Wa miya daga cikin annahu idza wujidatil qara'inu dalla, idan aka samu wato alamomi waɗanda suke nuni ala kadhibil wasiyyaini, akan wato ƙaryan masu wasiyan guda biyu, ma'ana shaidun guda biyu, ya mas'ala, cikin wannan mas'alan, qama ithnani, mutane guda biyu sai su tsaya, min awliya'il mayyit, daga waliyan mamaci, da aqsama billah, sai su rantsi da Allah subhanahu wataala, anna aymanana asdaqu min aymanihima, lalle rantsoyinmu su suka fi gaskiya daga rantsoyinsu, wala qad khana wa kadhaba, lalle sun yi cuta kuma sun yi ƙarya. Thumma yudfa'u ilayhima, sa'an nan a ba su madda ayahu, abin da suka yi kirarin shi, abin da suka yi shaida akan shi nan, sai a ce to gashi haka ne. Wa takunu alqarina, sai alama ta zamanto, ma'a aymanihima, tare da rantsuwar da za su yi, maqama qa'imatan maqamal bayyina, ta tsaya matsayin shaida. Wallahu ta'ala alam. Wannan kaɗan daga cikin hukunce-hukuncen da wato suke cikin waɗannan ayoyi ne na wasiya. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ya Allah subhanahu wataala ya ce yawma yajma'u Allahu ar-rusula wa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta 'allamul ghuyub. Yawma yajma'u Allahu ar-rusula, Allah ta'ala ya ce ka tuna ranar da Allah subhanahu wataala zai tara annabawa da manzanni. Nan ban da mu, su kadai za a tarawa daban, taron su daban, taro na girmamawa. Fa yaqulu, sai Allah ya ce masu madha ujibtum, me kuka, menene aka karɓa muku? Kowa ya bayyana mani cikin irin yadda aka karɓe shi, aka karɓa kiran da ya zuwa gare ni. Allah zai tambaye su, qalu, sai su ce la ilma lana, ai babu sani gare mu, ba mu da wannan sanin, innaka anta allamul ghuyub, Allah ta'ala kai ne masanin gaibi. Wannan gaibi ne ba mu riƙe ba, mun manta shi, shikenan. Yukhbiru ta'ala, ma la ya ce Allah na ba da labari an yawmil qiyamati, game da ranar alqiyama, wa ma fihi, game da abin da ke akwai ranar alqiyama, min al-awali al-idham, na ainihi tashe-tashen hankali masu girma, wanda duniya ba ta taba ganin tashin hankali ba kamar tashin hankalin ranar alkiyama. Ko ba za ta, shine farko shine ƙarshe. To ranar da Allah zai tara kowa, kowa, ba ma kowa ba, komi komi. To da Adam akwai inda ya taba taruwa gaba ɗaya, kwan shi da kwarkwatan shi, ko ba shi ba, da ƙwarin gida da na daji, da dabbobin gida da na daji, duka duka za a haɗu wuri guda ɗaya, kai da mala'iku da aljannu. Ka taɓa ganin irin wannan taron? An taɓa yin shi tun da ake? Ko mutanen Maraɗi ba su taɓa haɗuwa wuri guda ba. Ko ranar Idi da kowa ke tafiya sallar Idi, akwai waɗanda suke can suna tabbacin su, wanda ma cewa yake bari ya aza shayi kayan a taso daga Idi, ba ya zuwa. Akwai wanda ma ba ya sallai. A gani? Saboda haka babu ranar da za a iya tara mutane sai ranar alkiyama. Ranar babu wani wuri, babu wani aiki, babu wata sana'a, ba kowa zai je ya tsaya filin tashin alkiyama. Saboda haka kaga kenan akwai tashin hankali mai yawa. Kowa zai tashi tsirara. Ka diba ka ga baka da kaya, ba yadda za ka yi, haka za ka tsayawa. Ka diba ka ga ba ruwa na sha, babu abinci, ba inuwa, ba azannawa, ana tsatsaye. Akwai tashin hankalin da ya kai haka? To Allah ta'ala na ba da labari game da wannan rana ta alkiyama. Allah na ba da labari game da tashin hankalin da ke akwai wannan rana. Wa anna Allah yajma'u bihi jami'ar rusul, cewa Allah ta'ala ranar alkiyama zai tara annaba da manzanni gaba ɗaya, fa yas'aluhum, sai ya tambaye su, madha ujibtum? Allah subhanahu wataala ya ce me aka karɓa muku?
Ai madha ajabatkum bi umamukum, menene abin da al'ummominku suka karɓa muku da shi? Fa qalu la ilma lana, sai su ce babu ilimi gare mu. Wa innamal ilmu laka ya rabbana, ilimi naka ne kai kadai ya Allah mahalicin mu. Fa anta a'lamu minna, Allah kai ka fi sani fiye da mu. Naka anta allamul ghuyub, Allah ta'ala kai ne mai yawan sanin gaibi. Ai ta'lamul umur al-ghaibata wal hadira, Allah ta'ala ka san abubuwa waɗanda suka faku da waɗanda suke suna nan ana ganin su. Allah ta'ala duka ya san komai. Haka kenan wannan aya tana bayyana mana tashin hankalin wannan rana. Annabawa za a tambaya. To tunda an tambaya annabawa, kai ka san ba za a ƙyale ka ba. To tunda an ce za a tambaya annabawa, to waɗanda aka aiko ma annabawan su ma sai an tambaye su. Wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim. Kaji da mu aka fara, waɗanda aka aika masa annabawa, Allah ya ce sai mun tambaye su. Wa rabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malu. Allah ya ce wallahi na rantse da girma na, lalle sai mun tambaye su gaba ɗayan su daga abin da suke aikatawa. Kuma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im, sa'an nan lalle ku mutane sai an tambaye ku daga nemomin da Allah ya muku. To saboda haka za a farawa da annabawa, a tambaye su, sannan kuma a tambaye ku. Annabawa sun kai muku sako, ku ce sun kawo. To yaya aka yi da saƙon? Kun amsa saƙon, kun yi aiki da shi, ko watsi ku da fatali kuka yi da shi? Za kuma Allah subhanahu wataala jawabi da bayani ranar alkiyama. Allah ya samu ba da amsa kyakkyawa. Sai Allah ta'ala ya ce qala Allah ya Isa ibn Maryam adhkur ni'mati alayka wa ala walidatika. Allah ta'ala ya ce ka tuna lokacin da Allah ta'ala ya ce ya kai Isa dan Maryam, uzkur ni'mati alayka, ka tuna ni'mata da na yi akan ka. Na maka nema, na yi ka annabi, kana ƙarami ka yi magana, na baka bayoyi da kyaututtuka. Wa ala walidatika, kuma ka tuna lokacin da na yi ni'ima ga mahaifiyarka Maryam. Ay uzkurha bi qalbika wa lisanika, ka tuna wannan nema da ne maka da zuciyarka da harshenka. Wa qum bi wajibiha, ka tashi da wajibinta, shukran li rabbika, dan godiya ga Allah mahaliccinka. Haythu an'ama alayka, lokacin da Allah ta'ala ya maka nema, ni'aman, nemomi masu yawa, ma an'ama biha ala ghayrika, nemomin da Allah bai yi su ga wani wanda ba kai ba. Allah ya ba annabi Isa abubuwan da bai ba wani ba. Kowane annabi haka Allah yake, yana ba shi abin da bai ba wani ɗan uwan shi. Ba annabi Isa ana haihuwar shi ya buɗe baki ya magana, kuma yayi wa'azi. Magana ma ba wai magana irin ta tsaya ana ma wa'azi yayi, magana doguwa yayi. Sannan ga nemomi, ga kyaututtuka, ga mu'jizoji da ayoyi da Allah subhanahu wataala ya bashi, wanda bai ba sauran annaba su ba. Su ma ya ba su abin da bai ba shi ba. Haka abin yake dama. Id ayyatuka, ka tuna lokacin da na karfafe ka, bi ruhil qudus, da ran tsarki. Ai iz qawwaituka, ka tuna lokacin da na ƙarfafa ka, bin ruhi, da ainihi rai, wal wahyi, da kuma wahyi, alladhi tahharaka, wahayi wanda ya tsarkake ka, wa zakkaka, ya wanke ka, wa sara laka quwwatan, ya zamanto ƙarfi gare ka, alal qiyam, abu sa tsayuwa, bi amrillahi, da lamarin Allah subhanahu wataala, wa dawati ila sabili, da kuma kira zuwa ga hanyar Allah. Wa qila, aka ce innal murada, abin da ake nufi, bi ruhil qudus, da ran tsarki, Jibril alayhi salam, malaika Jibril. Wa anna Allah ta'ala a'anahu bihi, cewa Allah ta'ala ya taimaki annabi Isa da Jibrila, wa bi mulazamatihi lahu, da kuma lazumtar annabi Isa gare shi. Yana lazumtan annabi Isa shi Jibril, kullun yana tare da shi. Wa tathbitihi, kuma yana ƙarfafa shi, fil mawaqinil mashaqqa, a cikin wurare waɗanda suke masu wahala, yana tare da shi, sai ya kama mashi, ya taimake shi, ya hana a cutar da shi. To ka tuna lokacin da na baka wannan ƙarfin, wannan ba ai babban nema ce. Tukallimun nasa, kana ma mutane magana, fil madi, a cikin tsumman goyo, wa kahla, da kuma lokacin da ka tsufa ko kuma lokacin da ka girma.
Al-muradu bit taklimi huna, abin da ake nufi da magana a nan da Allah ya ce tukallimun nasa fil madi wa kala, ghairu taklimil ma'hud, ba wai yin maganar da aka saba ba ne, alladhi huwa mujarradul kalami, wanda shine kawai yin magana, ba shi ake yi ba. Wa innamal muradu bidhalika, abin da ake nufi da wannan, at-taklimu alladhi yantafi'u bil mutakallim wal mukhatab, shine magana wanda mai magana yake amfana da shi da wanda ake ma magana yake amfana da shi. Wa huwa da'watu ila Allah, shine kira zuwa ga Allah. Kaifa nukallimu man kana fil madi sabiya? Suka ce kai, yaya za mu ma wanda yake cikin tsumman goyo magana yana kararrami? Qala, sai ya ce kai, inni Abdullahi. Da kai mutane, ni fa bawan Allah ne. Atani alkitaba, Allah ba da littafi, wa ja'alani nabi'a, Allah ya sanya ni annabi, wa ja'alani mubaraka aina ma kuntu, kuma Allah ta'ala ya sanya ni mai albarka da inda nake, wa ausaini bis salati waz zakka, kuma ya mana wasiya da sallah da zakka, ma dumtu hayya, matuƙar dai ina rayayye, wa barran bi walidati, kuma Allah subhanahu wataala ya yi mana wasiya da kyautata ma mahaifiyata, walam yaj'alni jabbaran shaqiyya, kuma Allah ta'ala bai sanya ni mai taurin kai ba, bai sanya ni marashin arziki ba. Wassalamu alayya, kuma amincin Allah ya kara tabbata a gare ni, yau maulidtu, a ranar da aka haife ni, wa yawma amutu, da kuma ranar da zan mutuwa, wa yawma ub'athu hayya, da ranar da za a tada ni ina da rai. To kaji magana ita ce Allah yake cewa tukallimun nasa fil mahdi wa kahla. Wa Isa alayhi salam min dalika, Isa amincin Allah ya tabbata gare shi yana da daga wannan mali ikhwanihi, irin abin da ya tabbata ga ƴan uwan shi, min ulil azmi min al mursalina, daga ainihi manya manyan manzanni, min at-taklimi fi halil kuhula, na yin magana a cikin halin girma. Shi yayi magana yana ƙarami, yana jariri yayi magana. Yawa su kuma sun yi magana da girman su. Sauran annabawa bir risalati, sun yi ma mutane magana game da saƙon Allah, waddawati ila alkhair, da kuma kira zuwa ga alkhairi, wan nahyi ani shar, da kuma hani daga sharri. Wamtaza alaihim, shi annabi Isa ya bambanta, ya ware daga annabawa, bi annahu kallama an-nasa fil mahdi, cewa yayi ma mutane magana a cikin me? A cikin tsumman goyo. Fa qala, sai ce ni Abdullahi atani alkitaba ja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu awsini bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Ayoyin da muka kawo har zuwa ƙarshe. Allah ya ce wa iz, kuma ka tuna lokacin da allamtuka alkitaba wal hikma, na koyar da kai littafi kuma na koyar da kai hikma. Alkitabu yashmalu alkutubu, yashmalu alkutub as-sabiqa. Littafin da Allah ya ce ma'ana ya shafi littattafan da suka gabata, wa khususan at-taura, musamman ma at-taura, fa innahu min alami anbiya'i bani Isra'ila ba'da Musa biha, domin shine mafi ilimin annabawan bani Isra'ila baya Annabi Musa game da sanin at-taura. Duk annabawan bani Isra'ila baya Annabi Musa da at-taura suka yaki, sai zuwa annabi Isa da Allah ya bashi Linjila. To sai Allah ya gama mi biya san at-taura kuma ya san mi, ya san Linjila. To Allah ya sanar da shi littattafai, kuma Allah ya sanar da shi hikma. Muna ganewa ko? Wa yashmalu al-injila alladhi anzalahu Allahu alayhi, kuma ya shafi da Allah ya ce allamtuka alkitaba, ya shafi Linjila wadda Allah subhanahu wataala ya saukar da ita ga annabi Isa alayhi salam. Wal hikma, ita kuma hikima da Allah ya ce iz allamtuka alkitaba wal hikma, hiya ma'rifatu asrar shari'i, shine sanin sirrukan shari'a. Shari'a tana da sirri, tana da waɗansu lunguna waɗanda sai wanda Allah ya zaɓa yake shigar da shi ya shiga waɗannan lungunan ya gano. Wanda ba ya raba wannan sai dai ya gane shari'ar daga sama. Wa fawaidihi, da kuma sanin fa'idodin shari'a din, wa hikamihi, da kuma hikimomin shi, wa husni da'wati, da kyakkyawar da'awa.
Kyakkyawan wa'azi, wa ta'lim, da kuma kyakkyawan karantarwa, ya shahi hikma. Yutil hikmata man yasha. Allah yana ba da hikima ga wanda ya so. Wa man yutal hikmata faqad utiya khairan kathira. Duk wanda aka bashi hikima, Allah ya ce an bashi ilimi wanda yake mai yawa, an bashi alkhairi mai dimbin yawa. Wa mura'ati, da kuma kiyaye ma yanbaghi, abin da ya kamata, alal wajhi alladhi yanbaghi, abu sa fuskar da ya kamata. Wannan yana daga cikin hikima. Allah ya ce wa laqad ataina Luqman al-hikma. Luqman mun bashi hikima. To da annabawa Allah yana ba su hikima. Udu ila sabili rabbika bil hikma. Kai kira zuwa ga hanya Allah maliccinka da hikima. Yawa. Ma'ana kowane mutane kai musu wa'azin da ya daidai da su. Kowane mutane. Kakka yi musu, kakka zo ka iske jahilai ka ce wa'azin da ma'ana ka je kauye ka ce wa'azin da kake Maradi za ka yi. Maradi galibin wa'azuka da na iya yanzu. Amma kauye ba za a yi kowane wa'azin da ake nan garin. Saboda nan garin kullum karatu ake. Kullum wa'azi ake, akwai waya a ce rana ta yi to ta faɗi ba a yi wa'azi ba, ba a yi karatu ba, ba ma yi ba. Cike take da karatuttuka, cike take da malamai da almajirai. Akalla kullum sai ka samu masallaci guda 10 yanzu war haka ana karatu. Akalla kenan kullum. Kuma da rana haka nan. Da rana bayan azhar haka ne, haka bayan magariba haka. Kuma bayan lisha'i akwai waya a ce kullum ba inda ake wa'azi cikin unguwa. To kaga kenan wa'azin da kake yi na an saba, an saba jin abubuwa. Kuma masu karatu suna da yawa. Dan an ɗauko ma wata matsala mai girma, mai rikici, ba za ta zada hankalin mutane ba. Sabanin ƙauye. To kaga hikima shine wa'azin da za ka yi cikin gari ba ɗaya ne ba in ka je ƙauye. Ba in ka je ƙauye ba shigar su za ka yi kai tsaye ba. Babu hikima kawai ka shiga ka ce duk abin da suke yau bari za su. Ba a hakan. Ya je ne ka jawo su zuwa ga Allah subhanahu wataala. So Allah, so annabi, so addinin musulunci. Dama musulmi ne, amma saboda sun jahilci musulunci suna ta wasu abubuwa. Sai ka kwadaitar da su game da ni, game da Allah. Kwadaitar da su wato game da girman Allah da ikon Allah. Ka gwada masu halaye da ɗabi'u masu kyau na manzo Allah. Duka sa jikin kowa ya sanyi. Ta hankalinsu ba wani abin gaugawa ba ne, yau na je ƙauye kuma yau sai an gyaru. A'a. Yau ka fara ko kuma farawa ba ƙarshe ba ce, gobe ma ka dawo, jibi ma ka dawo, haka sannu sannu. In ka mallaki zukatansu to duk abin da ka ce musu ce wallahi malamin nan gaskiya ya faɗi. Ba kana musu daren mikiya rana ɗaya kawai kana cewa ran nan sai sun zamanto mutanen ƙwarya, kake tunani ai. To kaga dole dole mutane su ta ana karatu, mutane na tashi suna tahi, ana ce na wani wannan malamin. Wani su ba ruwansu, ba haka suka so su shi ba. Domin an saba zuwa ba a gaya musu komai sai dai a ta ba su falala wasu abubuwa su kawo kuɗi. Kawai abin da ake musu kenan. An je ba a musu wa'azi sai a ta gaya musu falalar kaza, kawo kaza, kaza za a maka, in an yi kaza shi kenan za ka yi ta samun kuɗi, in kai ɗan kasuwa ne, manomi ne, za ka yi ta samun damma. Abin da ake gaya musu kenan. Amma kai ba haka ya kamata ka bar, sai ka je musu da mi, ka je musu da salo, kar ka taɓa wannan ɓangaren, ka musu magana kan girman Allah subhanahu wataala, kan girman Allah, radda ka dawo ka ƙara, radda ka dawo ka ƙara. Na huɗu sai ka yi magana kan wata al'ada daga cikin al'adunsu da ba su da kyawu, sai ga ba su da kyau a bari. Amma mu farawa da iyawa, kuma sai ya zamanto kuma farawa da ƙarewa. Goban ka je ba mai zuwa wurin. Allah ya sa mu dace, a kira sallah. Allah ta'ala ya ce wa iz takhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayr, ay tayran musawwara, tsuntsu wanda aka suranta, la ruha fihi, babu rai a cikin shi. Fa tanfukhu fihi, sai kai busa a cikin shi, fa yakunu tayran bi idnillah, sai ya zamanto tsuntsu ne da izinin Allah subhanahu wataala. Wa tubri'ul akmaha, kuma kana warkar da makahu alladhi la basara lahu wa la ayn, wanda baya gani kuma baya da ido.
Shine al-akma. Wannan mutuwa za ta aka yi ta yi sanyi wa kai. Wal abrasa, sa'annan kuma kana warkar da al'abrasa, shine mai kyasgi ko kuturu, bi izni, da izni na. Wa idh tukhrijul mauta bi izni, kuma ka tuna lokacin da wato kake fitar da matattu daga cikin kaburburansu da izini na. Hadhihi ayatun bayyinatun wa mu'jizatun bahirat, waɗannan mu'jizoji ne waɗanda suke masu ƙarfi kuma ayoyi ne bayyanannu. Ya ajizu an hal atibba wa ghayruhu, likitoci suna gazawa daga irinsu da ma waninsu. Ayyada Allah biya Isa, Allah ya karfafi annabi Isa da su, wa qawwa biha da'awatahu, kuma Allah ya karfafi da'awar shi da su. Wa idh kafaftu bani isra'ila anka idh ji'tahum bil bayyinati. Bari in sauri, za ta kare insha Allah, da alama za ta bari. Ƙarshen nace za ta ida, bata mutum ba, duhu ta yi idan alama ce take cewa to karatu ba ya kare da ita. Wa idza Allah ta'ala ce kuma ka tuna lokacin da kafaftu anka bani isra'ila, na kame bani isra'ila da gare ka lokacin da suka zo za su cutar da kai. Idh jitahum bil bayyinati, lokacin da ka zo musu da hujjoji bayyanannu. Fa qala alladhina kafaru minhum, sai kafirai cikin su suka ce, lamma ja'ahumul haqq, lokacin da gaskiya ta zo musu, mu'ayyadan, wadda aka ƙarfafa ta, bil bayyinati, da hujjoji, al mujibata lil iman, waɗanda suke wajabta imani bihi da shi, suka ce in hadha illa sihrun mubin, suka ce wannan ba komi ba ne face sihiri ne bayyananne. Wa hammu bi Isa, suka himmantu da annabi Isa an yaqtulu, suka yi niyyar kashe shi. Wa sa'u fi zalika, kuma suka ba da ƙoƙari a cikin kashe shi. Fa kaffa Allahu aydiyahum anhu, sai Allah ta'ala ya kame hannuwansu daga annabi Isa, kamar yadda Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabu, ba su kashe shi ba, ba su rataye shi ba. Wa hafizahu minhu, kuma Allah ya tsare shi daga gare su. Wa asamahu, Allah ya kare shi. Hadi minanun, waɗannan kyaututtuka ne da baiwoyi, imtanna Allahu bi ala abdihi wa rasulihi Isa ibn Maryam. Allah ta'ala ya yi bayanin nemar da ya da su akan bawan shi annabin shi annabi Isa dan Maryam. Amince Allah ya kara tabbata gare shi. Wa da'ahu, kuma ya kira shi, ila shukriya, ya zuwa yin godiya ga waɗannan nemomi. Wal qiyami biha, da kuma tsayuwa da su. Fa qama biha alayhi salam. Annabi Isa ya tashi da waɗannan nemomin a tammal qiyami, cikakkiyar tsayuwa. Wa sabara kama sabara ikhwanuhu, kuma annabi Isa ya yi haƙuri kamar da ƴan wanshi suka yi haƙuri, min ulil azmi, daga ainihi ma'abuta ƙarfin niyya da ƙarfin zuciya, su ne sauran annabawa waɗanda Allah ya faɗa cikin suratul Ahzabi da suratul Shuri. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Allah ya sa mu gyara, Allah ya taimake mu da yin aiki da abinda muke karantawa. Allah ya sa abinda muke karantawa amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Yaran mu da za su fada wa jarabawa gobe insha Allah ta'ala, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su sa'a, ya ba su nasara. Allah ya sa su dace, Allah ya sauƙaƙa masu, Allah ya sa su samu wannan jarabawa da sauƙi. Waɗanda suke kawo shayin nan su ma suna cikin waɗanda suke baran addu'a kan wannan jarabawa din, Allah ta'ala ya sa su samu. Allah ya sa albarkacin taimakon addini da suke, Allah ta'ala ya sauƙaƙa masu wannan jarabawa. Allah ya sanya su cikin na farko farkon waɗanda za su canye wannan jarabawa. Wani bawa Allah ma da yake baran addu'a ga wata yarinyar shi wanda yake zuba ma kuɗi tana karatu, ina roƙon Allah ta'ala ita ma za ta shiga wannan jarabawa, Allah ya ba ta sa'a. Allah subhanahu wataala ya ba su sa'a, Allah ya sa su ba da mamaki, Allah ya sa jarabawa ta zo musu da sauƙi, duk wahalar da ke cikin ta Allah ya yi musu, Allah ya kawo musu saukin ta. Allah ka ba mu damuna mai albarka, ka ba mu cimaka mai albarka, Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci, Allah ka raba mana asiri duniya da lahira, Allah ka taimake mu ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana a cikin ƙasar mu da ƙasashen mu gaba ɗaya. Allah ka ji roƙon mu ya Allah, marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahama, Allah ka sa sun huta, Allah ka gama mu da su gida aljanna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.